Assalamu alaikum. Za mu ɗora daga inda muka tsaya jiya. Kunya irin wadda ba sa jin sun taɓa ji a rayuwarsu ce ta saukar wa Baba da Yaya. Ado kuwa ko juyawa ba ta yi ba. Ta yunƙura za ta kamo hannun Mawadda, ta yanke jiki saura kaɗan ta faɗi. Baba ya yi saurin tare ta. A daddafe ta matsa jikin gadon duba marasa lafiyan, sai kuka ya ƙwace mata. Kuka take bil haƙƙi na tausayin Mawadda, na baƙin cikin yadda rayuwa take gara talaka, sannan uwa uba gani tamkar laifinsu ne ita da Baba da suka bar 'yarsu ta tafi aiki. Shi dai Baffan Ɗahiru kunya ya ji da suka biyo bayan su, gashi sun same su a wani yanayi da babu mai son a ritsa shi a cikinsa. Likita ganin yadda jikunansu suka yi sanyi ya sa shi sake cewa suna buƙatar ɗan sanda, a gaggauta zuwa kiransu domin su sami damar bawa Mawadda kulawa. Ɗahiru kallo ɗaya ya yi wa Mawadda daga inda take rakuɓe a kan gadon, ta rirriƙe ƙarfen kamar ta shige cikin bango. Ya ɗauke kansa. Zuciyarsa ke wani irin harbawa saboda yadda ya ga fuskarta. Wani ɗaci ya soma ji a wuyansa, ya yi saurin juyawa zai bar wurin. Ina duk ta rikice ita ma da ta dakatar da shi, ina kuma za ka tafi? Bai kalle ta ba sai kallon Baba da ya yi, zan je kiran ɗan sandan ne. Baba ya yi saurin fitowa, mu je, dama tafiya zan yi yanzu. Fita suka yi tare aka bar sauran da kallo a gefe kuma uwa da ƴa suna kuka mai ban tausayi. Tafiyar kurame ce tsakanin Baba da Ɗahiru har suka sami mashin biyu suka hau. Ofishin 'yan sanda mafi kusa suka sauka. Kowa tunani ya baibaye zuciyarsa. Da suka shiga, 'yan sanda biyu ne a wurin karɓar ƙorafi. Ɗaya yana ta sakace haƙora ya gama cin tsire maye. Ɗayan kuma gyangyaɗi yake yi akan wani benci. Sallamar su ma ba su ji an amsa ba. Baba ya matsa jikin kantar ya tsaya yana duban mai sakace, yallaɓai, barka da yamma. Suturar jikinsu kaɗai ta tabbatar wa jami'in tsaron cewa da wuya wani ƙorafin kirki ya kawo su da ya wuce na satar akuya ko rikicin iyakar gona, duk su zo su yi ta damun mutane da yamman nan. Talauci ya yi wa kowa yawa, zuciya a sama. Bai amsa ba sai kawai ya ɗaga kai alamun yana sauraron sa. Ɗan risina kai yayi duk kunya da cewar mutumin ko bai yi ɗa da shi ba to lallai ƙaninsa ne na can baya. Ya ɗan rage sautin murya, a kunyace ya soma magana, daga asibiti muke, mun kai yarinya an ce sai mun zo da ɗan sanda za a duba ta. Tsinken ya ajiye sannan ya gyara zaman hularsa duk cikin rawa da nuna halin ko in kula da damuwar da ba tasu ba. To kai dattijo da baka san lalurar ba da sai an je da mu da wadda ba sai mun je ba. Ɗahiru zuciyarsa ta fara tafasa, dama ya lafiyar kura, ransa a ɓace yake tun ɗazu. Ga wannan mutumin yana musu magana a wulaƙance. Kafin ya yi magana Baba ya ci gaba da cewa, yarinya ta ce aka yi wa fyaɗe. Ya ƙarashe kalmar a hankali saboda kunya. Babbar magana, kai na Lado, tashi, wannan aikin ka ne. Ka bi su asibitin bayan na gama ɗaukar bayanansu. Lalube ya soma yi a aljihu wai yana neman biro, can dai ya tambayi wanda ya kira na Lado, shi ma ya ce babu. Suna ta dube-dube duk su biyun wayar Ɗahiru ta soma ƙara. Ganin sunan mahaifinsa ya sa shi tsorata, ya ƙara a kunnensa da sauri. Ɗahiru, ku yi sauri, jikinta ya yi mugun zafi har tana sambatu, likitan ya taimaka zai saka mata ruwa. Da yake waya ce Tecno mai ɗan karen ƙara, Baba ya gama ji. Hankalinsa gaba ɗaya ya tashi. Ɗahiru ya tambayi ɗan sandan biro. Ɗahiru ya tambayi ɗan sandan biro kaɗai ne babu, ya ce eh babu ko kunya. Fita yayi yana gudu. Ya rasa wace hanya zai bi ya sami kantin da zai sayo biro. Daga can tsallake ya hango wani shago da ledojin ruwa. Daga ƙofar ƙafar da zai yi takalminsa ya tsinke ya faɗi fuska a ƙasa saboda hanzari ya motsa. Ko kulawa bai yi ba ya tashi yana kaɗa jikinsa zai yi gaba. Wata mota fara ƙirar Marsandi ta zo ta yi fakin a gefensa tare da buga hon. Abin mamaki sai ga 'yan sanda kusan bakwai sun fito daga cikin ofishin wanda tun ɗazun yake tsit sai mutum biyun da suka gani. Duk gurin motar suka nufo. DPO ɗinsu ya fita Ya fito daga ciki yana kallon Ɗahiru ya ce, "Wannan fa sai ga Bala wanda ya ce babu biro. Wannan fa sai ga Bala wanda ya ce babu biro ya yo gaba da sauri. Yallaɓai, yanzu zan ɗauki bayanan su, case ɗin fyaɗe ne, za mu je asibiti. Bawan Allah, koma ciki mu yi sauri." Baba da Ɗahiru suka saki baki, wato wulaƙancin da gangan aka yi musu ko don an ga ba su yi kama da masu arziki ba. Kamar yadda ta ba su labari haka Baba ya labarta wa Bala suka ɗunguma har na Lado suka bi su asibitin saboda ganin idon DPO da baya wasa da aiki. Da isar su ba ɓata lokaci aka gama abin da za a yi, suka shige da Mawadda wani ɗakin daban. Iyayen maza suka yi jugum-jugum, matan na kuka, Inna kuwa haƙuri kawai take ba su, lokaci-lokaci sai ta kallo Ɗahiru, sam ta kasa gane a wane hali yake ciki. Shi kaɗai ya san yadda yake ji a ransa sakamakon wannan tashin hankalin. Su Sajan Bala suna jira a fito da ita, idan za ta iya magana ta yi musu bayani sosai, idan ba za ta iya ba su dawo washegari. Kusan minti 40 suka ɗauka kafin likitan da nurse suka fito. "Ina mahaifiyarta?" cewar likitan yana bin su ɗaya bayan ɗaya. Ade ta yi saurin nuna Yaya, duk da har ƙasan ranta a matse take ta ji me yasa ake neman mahaifiya. Ajiyar zuciya likitan yayi, "Ki shiga wurinta ko za mu samu ta daina kukan nan, don mutum ɗaya nake buƙata a ɗakin. Sannan gaskiya kun yi sakaci, wannan abu ya wuce kwana 3. Ga dukkan alamu ciwo yana neman zame mata wani abu daban. Sauran bayani Baba mu je na yi maka." Yaya da Ade suna kallon juna, kowacce na son tafiya wurin Mawadda. Inna tana kula da su duk suka bata tausayi. Wannan baƙar ranar kada Allah ya nuna min ita, ta faɗa a zuci. Yaya da sanin ya kamata ta nemi wuri akan bencin da yake jingine da bango ta zauna. "Sa'ade, je ki ki rarrasar min ita. Tun jiya nake fama ta ƙi shiru." Allah sarki, dama a rufane take. Da sauri ta yi gaba tana share hawaye. Mawadda tana kwance tana hawaye ta ji an turo ƙofar ɗakin tana ƙara ƙi. Ba ƙaramin tsoro hakan ya bata ba, tuna mata yayi da lokacin da Bibi ya shigar da ita ɗakinta na gidansu ya kulle. A firgice take gaba ɗaya har Ade ta ƙarasa gaban gadon. "Ade, shh, kukan ya isa haka. Gara in mutu da wannan, kada na sake jin kina zancen mutuwa. Shikenan kuma saboda Allah ya ɗora miki jarabawa sai ki karaya lokaci guda. Tunda kukan ba zai amfana mana komai ba, ki daure. Babu abin da muke buƙata yanzu sai samun lafiyarki." Shiru tayi tana wata irin ajiyar zuciya mai ƙarfi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci bacci ya soma fusgarta. Kanta na cinyar Ade, dama likitan ya sa an yi mata allurar bacci. Ko minti 10 bata cika ba ta tashi a gigice har da tura Ade don ta manta waye a gurin ta yi waje. Allurar jikinta ta ƙarin ruwa ta cizge har ta ji mata ciwo, ga jini yana ɗiga. Mafarkin Bibi take yi yana ƙoƙarin danne ta, jikinta har tsuma yake yi lokacin da ta ci karo da Ɗahiru ya dawo daga siyo musu ruwan alwala saboda gabatowar magariba. Su Yaya duk sun yi kanta ana ƙoƙarin hana ta fita. A can ofishin likita ya yi wa 'yan sanda bayanin su dawo washegari saboda bata cikin hayyacinta sosai. Bayan fitar su ya soma yi wa Baba faɗan kai yara aikatau da suke yi. Baba ya yi murmushi mai ciwo, yana da bayanai da yake son yi wa likitan akan matsalar su, amma yanzu ba muhallin hakan ba ne. Likita ya ci gaba da yi masa bayanin cewa ciwukan jikinta sun ba su dukkan wani taimakon da ya dace. Babbar matsalar shine tabon da aka yi wa zuciyarta. Sai sun yi haƙuri kuma sai an daure. Yanzu ba za su gane girman abin ba sai ta ji sauƙi tukunna. Sai ta ji sauƙin ciwukan jikinta. Suna wannan tattaunawar ne suka jiyo ihunta. Tare suka fito da sauri tana neman fita. Ɗahiru da ya saki ledojin hannunsa ya kamo ta. Jin namiji ya tabbata mata da sandarewa. Jin namiji ya taɓa ta, ta sandare cikin murya mai ban tausayi ta ce, "Ka rufa min asiri Bibi, ni ba 'yar iska ba ce, aure za a yi min, ka yi haƙuri don Allah." Ɗahiru bai san lokacin da hawaye suka zubo masa ba a yayin da Ade da Yaya suka riƙo ta suna ta koke-koke. Baffa da Inna ma abin yayi matuƙar shigarsu, suna kallo aka mayar da ita ɗaki. Ba su suka sami kanta ba sai bayan isha da aka ƙara mata wata allurar da magungunan bacci mai mugun nauyi yayi awon gaba da ita. Sai a lokacin suka fara batun tafiya.
Baba ya ce Ade ta zo su tafi don ya san zuwa yanzu Iya ta samu labarin zuwanta gari gashi bata je gida ba. Shi ma nasa iyayen dole za su ji daga wurinta da kuma yara da suka tura musu daga makarantar allo su zo su tada hankalin rashin sanin me yake faruwa. Ba don ta so ba sai don kara da kawaici ta bi su suka tafi. Su Inna gida suka wuce da Ɗahiru. Yayin da Baba da Baffa suka tsaya yana yi masa bayanin yadda abin ya faru. Ade har ta yi hanyar gidansu wanda iyayen Malam Fatihu da iyarta suke ciki tare sai ta fasa. Gidan Malam Ishaku ta wuce kai tsaye. Ummiyo ce ta amsa mata sallama, Inna ta zagaya bayi. Tana fitowa ta yi arba da Ade a tsakar gida ta ce ta shigo cikin rumfa. Ɗahiru yana bayan su, duhu ya sa ba su gan shi ba. Zai shiga kawai ya ga Ade ta durƙusa a ƙasa gaban Inna tana kuka sosai. Don darajar Alƙur'ani. Don darajar Alƙur'ani da iyayen Innar Ɗahiru ki rufa wa yarinyar nan asiri. Na sani maganar aure da Ɗahiru ko ba a faɗa ba ta tashi kamar yadda na san da wuya wani ya taɓa aurenta. Amma ki taimake ni ko don kada zaman garin nan ya gagare mu, don Allah ki rufa mana asiri. Haba Sa'ade, sai ka ce wata bare. Wannan magana na yi miki rantsuwa duk ranar da kika ji ta a waje to daga bakin wani ta fito ba ni ba. Ba zan taɓa faɗa wa kowa an yi wa Mawadda fyaɗe ba. Kin ga ai ba mu ma san takamaimai me ya faru ba. Ɗahiru ja da baya yayi har wani jiri yake ji, tausayi sosai Ade ta bashi. Motsin da ya ji a bayansa ya sa shi juyawa, ko ma waye ya gudu kafin ya waigo. Har Ade ta fito tana ta yi mata godiya. Ita dai Inna bata da niyyar tozarta su, amma ta ji daɗin da kafin magana ta yi nisa Ade ta gane cewa batun auren nan a bar shi kawai. Kusan tare Ade da Baba suka shiga gidan iyayen nasu. Iya tana daga ɗakin farko idan an shigo wani soro sai 'yan tumakinta daga soro na biyu kuma tsakar gidan iyayen Malam Fatihu ne, wato wa ga Iya. Rashin jituwa da dangin miji bayan rasuwarsa ya sa ta dawo gidan. Suna sallama Innar Fatihu da Malam babansa da Iya suka taso suna tarar su da tambayoyi. Malam ya ce kun ɗaga mana hankali, yara tun ɗazu sun zo sun ce Mawadda ba lafiya, tana ina yanzu? Yaushe ta dawo garin ma? Duka ba mu da labari. Iya kuwa harara ta doka wa Ade, wani irin sabon salon kinibibi ne kika shigo garin nan sai a bakin jama'a na ji wai kin fara biyawa gidan tsohon mijinki. Baba na gaishe ta kamar yadda ta saba tun rabuwarsa da Ade ta juya masa ƙeya har da tura ɗankwali gaba. Innar Fatihu ta taɓe baki, ke kam zan ga lokacin da zaki girma. Yaro na gaishe ki kina juya ƙeya abu duk a gwagwiye. Sanin cewa yanzu za su fara rigima malam ya tsawatar. Bana son shirme, an ce yarinya ba lafiya ba ku tambayi halin da take ciki ba sai rigimar ku da bata ƙarewa. Sa'ade ina kuka baro ta? Daga ita har Baba duka jikinsu a saɓule, ga idanunta a kumbure saboda kukan da bata san adadinsa ba a yau. Baba ne ya ce duka su zauna, magana mai muhimmanci za su yi. Jin haka Iya ta ƙwala ihu har da zaman 'yan bori ta soma kuka haiƙan tana fyatar majina. Ni ta Rasulu me zan gani? Wayyo Allah mun shiga uku mun lalace. Ade ta ɓata rai ganin wannan abu da mahaifiyarta take. Iya me haka kuma don Allah? Sake face hanci ta yi sannan ta ɗago. Ca nake ta cika ne. Ca nake ta cika ne na ga ke da Fatihu kamar ƙwai ya fashe muku a ciki. Gashi ya ce magana ce mai muhimmanci. Malamin girgiza kai cike da takaici. Fatihu ina jin ka. Ina jin ka kaji. Kai a ƙasa Baba ya soma labarta musu abin da ya samu Mawadda. Kafin ya kai ƙarshe Iya ta miƙe tana kumfar baka. Zani na nema wa zani na neman faɗuwa tana kamo shi. Ƙur'anin Allah Fatihu baku isa ba. Tabɗi. Yo ni na taɓa jin ɗanyen aiki irin wannan ba. 'Ya'yan Haule sun je sun yi aikatau ɗin nan kowacce ta kai mutunci gidan miji. Sai tawa jikar saboda ka tsani uwarta. Idan ma wata munaƙisa kuka shirya ku kwance, dan billahillazi ba zan yarda ba. Duk da faɗa take yi sai kuka kuma ya ci ƙarfinta. Ba ƙaramin so take yi wa 'yan jikokinta ba, musamman Mawadda abokiyar faɗanta. Yarinya ba sawa ba fitarwa har haushi take bata. Ade ta riƙo hannunta suka zauna tana kuka, tana ta kuka da mita.
Malam da Innar Fatihu su ma abin ya taɓa su, shawara aka tsayar da safe za su koma asibitin da kuma tsawatarwar cewar su iya bakin su kafin magana ta fita, don ba za ta yi wa kowa daɗi ba cikin su. Iya ta miƙe tana gallawa Baba harara, da yake ba jikar da kuke son uwarta bace shine za ku ce sai da safe za ku je? To ni yanzu zan tafi. Ke kuma, ta dungure kan Ade, kin kwaso jiki kin dawo gida har zaki iya bacci kin bar yarinya a wannan halin? Innar Fatihu ta kaɗa baki ta ce, abin ko kara babu daɗin abin, ni ma jikata ce. Da na yi karar ba ga irin ta nan ba, ca nake 'ya'yan Haula har biyu a Abuja suka yi aiki, ɗaya a Jos, ɗayar kuma a Fatakwal. Ina nan rahoto na zuwa gare ni. Ina nan rahoto na zuwa gare ni. Sai ni dan an raina mu, sai mu dan an raina mu, nan Kaduna fa aka kai min Mawadda. Ina Kano ina Kaduna, banda wulaƙanci kuma ku banda wulaƙanci kuma ku kwana da shiri har da shi shegen korar ya taɓa min ita. Magana bata mutu ba. Idan ana yi wa 'ya'yan mutane fyaɗe a binne maganar a bar yarinya da bugun zuciya, to Yasin ni sai mun shiga kotu. Yaro ko daga gidan Ƙaruna ya fito za mu kara, ai talauci ba hauka ba ne. Har ta bar tsakar gidan ana jiyo sababinta. Ade ta tashi za ta bi ta, malam ya hana ta. Da kansa ya je ya same ta tana laluben jaka wai za ta tafi asibiti da shirin kwana, har da bashi sallahun ya faɗa wa Fatihu matarsa komai dare za ta dawo. Ta Rasulu tana ba ta jin daɗin irin wannan halaye naki ko kaɗan. Oh. Ta Rasulu, ba na jin daɗin irin wannan halaye naki ko kaɗan. Ki yi haƙuri, zuwa goben da wuri za mu tafi. Sa'ade da Fatihu duk ‘ya'yana ne, ko don kaddara ta raba su sai mu kasa haƙuri, komai sai mun fassara shi da cewa da gangan ake yi. Kin rinƙa tauna magana, kin girma fa. Shiru ya ji ta yi, ga mamakinsa ashe kuka take yi. Yaya fyaɗe ne fa, yarinya kamar Mawadda mai zurfin ciki ta haɗu da wannan bala'i, ina za ta saka kanta? Wallahi ko ɗan uban waye yaron nan ba zan bar shi ba. Allah ya isa, Allah ya kwashe wa duk wani mara imani mai wulaƙanta da tozarta mutuncin mata, yara da manya domin biyan buƙatarsa. Kukanta ya taɓa masa zuciya sosai. Su kaɗai suka rage a gidansu, ba su da kamar juna. Da ƙyar ya lallaɓa ta ta haƙura zuwa wayewar gari, sai dai babu wanda ya runtsa cikinsu, kamar yadda a asibiti ma Yaya bata yi bacci ko da awa ɗaya ba, saboda yawan tashin da Mawadda take yi tana ihu. 9 na safe a asibitin ta yi musu gaba ɗaya. Yaya tana gaishe da Iya ta ƙi amsawa, sai harare-harare take, ita ba a yi mata adalci ba. Ganin Mawadda duk ta ƙare shi ya fi ɗaga mata hankali, tana kuka tana surfawa Bibi tsinuwa da Allah ya isa. Duka zaman jiran likita suke yi, sai ga Sajan Bala da na Lado sun dawo. Ba jimawa Ɗahiru ya shigo ya gaishe da kowa na ɗakin. Rabonsu da Mawadda tun ranar da za ta tafi aiki sai jiya, yau yana ɗago kai suka haɗa ido, ta yi saurin rufe nata, hawaye na biyo mata. Hawaye na biyo baya. Me ya kawo shi inda take bayan yanzu ba ta da sauran daraja da kima? Ita ɗin yanzu abar gudu ce da ƙyama. Ta tabbatar maganar aure tsakaninsu tuni ta bi iska. 'Yan sanda sun nemi ta sanar da su yadda abin ya faru, sai dai idanun jama'a ya sa ta kasa, sai zubar hawaye, idanunta har wani kwarni suka yi saboda yin kuka. Ganin haka aka sallami kowa sai babanta da Iya, wadda ta dage babu inda za ta je. Ita ta riƙe hannun Mawadda ta faɗa musu abin da baki zai iya faɗa. Iya ta yi kuka har muryarta ta dashe. Ƙofar ɗakin ta dawo ta zayyane musu halin da Mawadda ta shiga a hannun Bibi. Duk wanda yake wurin ya ji tausayinta sosai. Ɗahiru zuciyarsa kamar ta buga, ji yake ina ma shi ɗin wani ne. Da ko ya bar Bibi da rai sai ya yi masa abin da idan ya ga mace ko da tunkiya ce sai ya canza hanya. Abu ɗaya ya ƙudurce a zuciyarsa shine aurensa da Mawadda babu fashi. Idan da yana son ta ne yanzu, ƙaunarta da tausayinta sun taru sun yi masa yawa a zuci. A shirye yake ya fuskanci iyayensa da duk wanda zai nemi hana shi aurenta, saboda ya san hakan shine daidai. Kasancewa da masoyi a lokacin da ƙaddara mara daɗi ta same shi shine cikar soyayya. Bayan ɗan lokaci 'yan sandan suka fito, sun bawa Baba shawara akan cewa idan yana buƙatar Maka Bibi a kotu, sai yayi shiri sosai saboda shari'a yanzu sai da kuɗi. Sannan za su zo da abokin aikin su wanda zai ɗauki hotunan raunukan jikinta washe gari saboda kafa shaida. Mutanen sun ba su tausayi, musamman Mawadda, har haƙuri suka bawa Baba wulaƙancin da suka yi masa a ofishinsu. Godiya ya musu, shi ma ya raka su, sannan ya dawo ɗakin. Iya tana rungume da Mawadda kamar za a ƙwace mata ita, da yake sun taho da abinci. Innar Fatihu ta zuba mata kunun gyaɗa fari ƙal yana ƙamshi, amma ta ƙi karɓa. Yaya ta ce, "Inna haka muke ta fama ta ƙi cin komai. Jiya na yi faɗan, na yi nasihar, amma duk a banza." Nan fa suka shiga lallaɓa ta, amma da aka matsa mata sai ta sa musu kuka, "Ku bar ni yunwa ta kashe ni na huta don Allah." A hir da kuma jin wannan zance Mawadda. Kin taɓa ganin bawan da ya fi ƙarfin jarabta daga Allah? Cewar Innar Fatuhu. Iya ta tsuke baki, Ya haka ne abin ki mata sannu sannu sai faɗa saboda dai Malam ne ya katse ta za a sa Malam ne ya katse ta, za a sai da hali ne ta Rasulu. To dai asibiti ne ba gida ba, sai mu koma inda muka fito iyayenta su yi jinyarta. Shiru ta yi, babu wanda ya sake cewa uffan kada malam ya kora su gida. Ade ta ƙura wa Ɗahiru ido yana tsaye daga gefen ƙofa, tun da ya gaishe su bai sake cewa komai ba. Tana ta lura da yadda yake kallon Mawadda. Ita dai ta san batun aure babu, amma ga dukkan alamu akwai dalilinsa na dawowa wurinta a yau. Cike da hikima irin na iyaye mata, ta kafe Baba da ido har sai da jikinsa ya bashi tana kallonsa. Yana ɗagowa ta cilla idanunta bakin ƙofa, nan ya gano me take nufi. Gajeren murmushi yayi ya riƙo hannun mahaifinsa yana cewa, gara su fara jin nawa za a caje su kuɗin asibiti tun wuri. Malam yayi na'am da hakan suka tashi. Bayan fitar su kuma har lokacin Ɗahiru bai fita ba, Ade ta ɗan taɓo Yaya. Iya na gani ta haɗa rai, "Ke ni fa na lura sai wani shishshige wa Haule kike yi, ko irin tsohon kishin nan baya ɗan motsa miki?" To idan ba wata gulmar za a yi, mu je a yi da ni. Mawadda, kwanta ina zuwa. Yaya da Ade duka murmushi suka yi sanin halin Iya. Tana gani kuwa ta hau waƙa tana yadawa Yaya habaici. Kishiya ta idan sararki leƙe-leƙe, leƙa tukunya, leƙa langa, wata rana zaki sha itace a gadon baya. Luba lubayye 'yan mata, luba lubayye. Luba ta girma, ehe, idan mutum so yake ya shiga tsakanina da ahalina, kurar mukur abadan abadan wa tutur. Kunya kamar Ade ta nutse a ƙasa, duk da Yaya ta daɗe da sabawa da wannan habaici tun mutuwar auren Sa'ade, amma bata jin daɗi duk ranar da Iya ta yaɓa mata magana, musamman ma ga Ɗahiru a ɗakin. Innar Fatihu abin ya ƙona mata rai. Ta bi bayansu tana ramawa Yaya. Ade ta dafe kai daga ƙoƙarin abin arziki rikici zai kaure wa tsofaffin. Kunya kuma ba za ta bari ta faɗi gaskiya ba, duk da ita yayan ta ma ta fahimta. Ɗakin yayi shiru sai saitin ajiyar zuciyar Mawadda. A hankali Ɗahiru ya soma takowa wurin gadon. Wani masifaffen tsoro ya ziyarci zuciyarta, ita kaɗai a ɗaki da namiji, yanzu idan ya rufe ƙofa fa, ina su Baba suka tafi, wace hanya za ta bi ta gudu kafin ya cutar da ita? Tunani barkatai ne suke yawo a ƙwaƙwalwarta, sai dube-dube take yi ko za ta ci karo da makamin da za ta ƙwala masa. Ganin yadda ta ruɗe ya sa shi tsayawa inda yake, sannan cikin muryar rarrashi ya kira ta da sunan da ya sanya mata tun ranar da ya fara zuwa gidansu taɗi. Mawaddatan wa Rahma. Kamar an tsikare ta a lokacin ta dawo da haka hayyacinta, ta soma neman nutsuwa. Ita kaɗai take ta nanatawa a zuciyarta, "Ɗahiru ne, Ɗahirun da kika sani wanda za ku yi aure nan da 'yan watanni." Sai kuma ta girgiza kai, "Wani auren kina kwance a gadon asibiti an yi miki fyaɗe?" Kasa ƙarasa tunanin ta yi ta soma kuka. Yana lura da duk wani motsinta, kukan ne ya sake taɓa shi. "Asha, Asha, ban yi zaton zuwa na zai saka ki kuka ba. Ki yi haƙuri, bari na tafi." Juyawarsa ta sa ta ji wani iri a ranta.
Shikenan Bibi ya raba ta da masoyinta Ɗahiru, matashin da 'yan matan Tariwa suke rububi saboda ya maida hankali a karatun boko, har turanci yana ji. Ranar da ya fara zuwa gidansu da maganar yana son ta, har rawa tayi a ɗaki ita kaɗai tsabar murna da samun abin da bata yi zato ba. Yanzu shikenan mafarkinta ya zo ƙarshe, ba ma shi ba wani ma ba zai so aurenta ba. Na gode, jiya ma na ga ka zo, ka gaishe da su inna kuma Allah ya baka mace ta gari. Girgiza kai yayi yana murmushin ganin yadda take kuka. A da sai yayi da gaske take iya masa magana, wato yanzu a ganinta sun yi bankwana kenan. Ke kin fasa aure na ne ko fatan kishiya ta gari kike yi tun kafin a yi bikin namu? Bata fahimce shi ba. Ta ɗan ɗago kai, mayafin ya ɗan karkace har fuskar da yanzu kullum take lulluɓewa ta ɗan bayyana. Me kace? Cewa na yi kin fasa aure na ne kike min addu'ar mata ta gari? To ai sai kuma ta sunkuyar da kanta. Ko ba a faɗa ba ya kamata ya san cewar yanzu maganar aure ta tashi, don ko shi yana so bata tunanin zata taɓa aure a rayuwarta. Komai nata yanzu tausayi yake bashi. Minti ɗaya tana magana sai kuma tayi shiru ta hau tunani ita kaɗai, sai dai a ga yanayin fuskar tana sauyawa ko tana girgiza kai. Kin ga mu bar wannan magana. Ga kunun da aka zuba miki har ya huce baki sha ba. Na ƙoshi, ta amsa masa a taƙaice. Kin taɓa ganin ciwo ya warke da yunwa? Bata son tsawaita magana da shi saboda duk da halin da take ciki har yanzu tana son sa, rabuwarsu shine zai fi mata alkhairi. Ita duniyar ma gaba ɗaya ta fice mata a rai. Su iya ma na faɗa musu su ƙyale ni. Gara yunwa da damuwa su yi ajalina ko na mutu na huta da wannan abin da nake ji a raina. Kofin kunun ya miƙa mata, ta ƙi karɓa. Sai ma kuka da ta soma mai cin rai. Kamar zai ajiye ya juya yana kallon ta. Mawaddatar Rahman, ya kira ta idanunsa suna ƙwalla. Idan kin manta bari na tuna miki. Da wanda ya caka wa kansa wuƙa, da wanda ya rataye kansa, da kuma mai shirin yi wa kansa horon yunwa da gangan, duka idan suka mutu sunansu kafirai. Yanzu ke kin yarda rayuwarki ta ƙare a haka? Kin rayu cikin talauci, talaucin nan dai ya raba ki da inuwar mahaifinki. Ya kai ki inda wani bunsuru ya cutar da ke, talaucin dai shine yasa kike kwance a wannan asibitin. Ƙofar ɗakin tana rawa kamar zata faɗo wa mutane. Ga taga babu ko ƙyalle, sai an sallame ki ki dawo gida da alakoran malaria. Bata san lokacin da murmushi ya suɓuce mata ba. Ɗahiru yayi dariya a zuciyarsa tana samun nishaɗi daga fara'ar da ya ga tayi. Saurin rufe fuskarta tayi, ya ce ko ke fa da kin takura wa kanki da kuka, zancen gaskiya nake miki, a ce duk wahalar da kika sha a duniya kin zaɓi a lahirar ma. Da hannu ta dakatar da shi. Na ji, bani kunun zan sha. Daɗi ya kama shi ya miƙa mata, juyar da kanta tayi ga mayafi ta rufe kai ta kafa kai, bata sauke kofin ba sai da ta shanye. Ashe ba ƙaramin yunwa take ji ba. Yana ganin ta shanye ya ce ta kawo ya ƙara mata. A kunyace ta miƙa kofin, amma har ranta tana buƙatar ƙarin nan. Yana cikin zuba mata su iya suka dawo. Ganin Ɗahiru yana zuba kunu ta riƙe baki. Iko sai Rabbani. Ɗahiru, daga jinya kuma sai ka nemi shanye kunun mara lafiya? Banda abinka ga tuwo sabo ne ma na yi mata yau da shi ka ci. Ita saboda yanayin jiki sai da abu ruwa-ruwa. Wayyo kunya da Ɗahiru ba, wayyo kunya ba Ɗahirun ba Mawadda ba. Sannan ba iyayensu ba. Ji yayi kamar ya saki kofin a ƙasa ya kwasa a guje yadda yayi tsammo yana ba ma Mawadda tausayi. Ade ta wayance ke dai iya ba kya rabo da zolaya, abin har da suruki kuma. Ɗahiru yana tsaye da kofi ya kasa ƙarasa zubawa sai juya ɗan tsohon flask ɗin kunun da kofin yake yi. Iya ta isa gabansa kafin Innar Fatihu ta ƙarasa karɓar flask ɗin tayi. Tana ɗan yin sama da ƙasa da shi ta auna yawan kunun. Ya na ji ba nauyi? Da ba mu shigo ba sai ka shanye ko?
Innar Fatihu ta ja tsaki, wai meye haka ne ta Rasulu, kin sa yaro ko motsin kirki ya kasa yi. Duk sai ya ba su tausayi, musamman Mawadda ta yi ƙarfin halin cewa, iya wallahi ni na sha ƙaramin ƙara min zai yi, ki bari dan manzo. Cewar iya, daɗi ya kama ta, ta ɗan dungura Ɗahiru, to kuma sai ka yi shiru maimakon ka yi min bayani. Kai da ita ashe zani ce ta dadda mu je mu duk taron marasa magana ne. Ganin yayi murmushi ne yana sosa ƙeya ya sa hankalin Ade da Yaya ya kwanta. Iya ta sake cika kofin tab ta miƙa ma Mawadda. Ungo. Ya mutsa fuska ta yi tana satar kallon Ɗahiru. Na ƙoshi. Kin ma isa? Har za ta soma faɗa sai kuma ta hau dariya. Au oho gulmammu, ashe da gangan kike kin cin abinci kina jiran na hannun masoyi. Oh ni ta Rasulu, kun gane min fitsararrun yaran zamani, ashe fitar mu daɗi ta yi muku. Bari mu dakata nan sai Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da kashi na huɗu.